Dokar ƙasa ta ba kowane ɗan ƙasa dama ya yi zaɓe a ko'ina ya ga dama. So dan Ibrahim Sani Kaita bai da katin zaɓe na Kaita, ba shi ke nuna wai ba ɗan Kaita ba ne, ai yana da na Katsina. Kuma mutum nawa ne ɗan Kaita yake zaɓe a Katsina? Mutum nawa ne ɗan Katsina yake zaɓe wani wuri? Dama ce ke baka ka je wani wuri kai zaɓe ko yanayin aikinka da sauransu. Kuma kamar shi yanzu da yake magana wai ba ɗan Kaita ba ne, Dr. Ibrahim Sani Kaita ya hishi asali a Kaita, ya hishi tsatso a Kaita. Kuma wannan attack ɗin ba da dakta yake ba, da gwamna yake, saboda recently gwamna ya sa aka sa dakta critical stakeholder a Kaita Local Government, wanda idan har gwamna bai san cewa dakta ba ɗan Kaita ba ne, na yi imani da Allah gwamna ba zai kawo shi Kaita ba. Kuma gwamna ya fi shi sanin meye citizenship, meye nationalism, meye right, duk abin da yake takama da shi gwamna ya fi shi sani. Godo gwamna da ya zo ya ce a sa shi cikin stakeholders na Kaita, kenan cutar mutanen Kaita. Babu wani abu na roman demokaradiyya da wannan yankin yake samu daga wakilcin wannan bawan Allah. So mutane sun haƙura, sun haƙura, an raka shi, an mashi uzuri, to mun fahimci cewa ba zai iya ba. Sunana Ibrahim Ma'azu Dankama.
Malam Ibrahim Ma'azu Dankama, me kake so ka faɗa a cikin wannan kafa?
To alhamdulillah, ina so in yi magana kan maudu'i guda biyu zuwa uku. Na farko, ina so in yi magana akan wakilin ƙananan hukumomin Jibiya da Kaita a gwamnatin tarayyar Najeriya. Na biyu kuma sannan ina so in yi magana duk cece kucen da mutane ke yi a kan shi wannan wakilin da salon wakilcin da yake gabatarwa a wannan mazaɓun, me ya jaza su kuma me mutane suke kallo suke wannan maganganu, kuma suke ganin lokaci yayi da ya kamata su canza shi ko kuma su ba wani dama domin ya zo ya yi abin da suke ganin kamar shi ya kasa.
To ranka shi daɗe, kana magana kan cewa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kaita da Jibiya, kana nufin wa kenan?
A Honorable Sada Soli Jibiya. So maudu'i na uku, duk da ban so in yi magana ba, so amma abin da ya sa ya na ga abin ya dace ne in ɗan ce wani abu da shi hadimin shi na Kaita a PA kenan ya zo ya je wata kafar sadarwa Ya yi wasu maganganu inda yake kalubalanta wani bawan Allah, Dr.
PA wa?
Ibrahim Sani Kaita, sa'in Kaita na farko, akan wasu baseless maganganu waɗanda ba su da ma tushe kuma ba maudu'in ake tattaunawa ba. So wannan dai a taƙaice su ne abubuwan da nake so in yi magana a kai a gurguje.
To mu je kan batu.
So magana ta farko da na shi ne, shi wannan wakili, domin Allah, wannan shine karo na uku da yake a bisa wannan kujera. Ya muna ganin abin da sa'o'in shi ke yi, ko kuma in ce ma 'yan majalisu waɗanda suka yi zuwa ɗaya a majalisar tarayya, za ka iske suna sa kishin al'ummarsu da kishin mutanensu gaba da kuma yadda za su ciyar da yankunansu gaba. Ma abin takaici, cikin wannan shekarun da nike gaya maka, babu wani abu da za ka hito ka nuna tangible. Kamar kullum yadda muke cewa, a shi ita hidima ta al'umma babu ayinta cikin nuku-nuku. In kai abu an san kayi, in ba kai ba ba kai ba. So mutumin nan hawa uku a majalisar tarayya, babu abin da ya tsina nama yankin Jibiya da Kaita. Idan ka ɗauki percentage, za ka ba shi 1% over 10 ko zero ma. Kai rating ɗin shi za ka ba shi 0% ne ko 1% precisely. Saboda haka babu wani abu na roman demokaradiyya da wannan yankin yake samu daga wakilcin wannan bawan Allah. So mutane sun haƙura, sun haƙura, an raka shi, an mashi uzuri, to mun fahimci cewa ba zai iya ba. Ko dai bai da niyyar ciyar da wannan yankin gaba ko kuma da gangan ne. So kamar yanzu in ka kalla, ban so in kama sunan wasu 'yan majalisun ka a ce wani nike ma campaign, a za ka ga cikin shekara ɗaya butsu-butsu zai zo ya empowering mutane mata da maza, zai biya ma yara kuɗin makaranta, zai ba da scholarship da sauransu. Duka wannan a yankin mu ba mu san shi ba. Kuma mun shayi mu haɗi cewa in akwai a kawo, ai akwai yaran shi wa'anda ake ɗaurewa da igiyar zato Har yanzu waɗanda suke ganin cewa a mai uzuri, while kuma magana uzuri ta riga ta ƙare. Duk mutumin da ya shekara 10 a wuri bai iya kawo wani ci gaba ba, kaga babu dalilin ka ci gaba da bashi dama. So wannan shine. Kuma duka wa'annan factors ɗin da na yi ma magana su suka sa yanzu mutane suke ganin ya kamata a canza tsari, a kawo wanda zai taimaki mutane. Kuma bullowa shi wannan Dr. Ibrahim Sani Kaita Sa'in Kaita ya sa mutane sun ga sabbin abubuwa a yankin wanda ba su saba gani ba. So wannan ne ya sa muka yi kira da ya zo ya je ya wakilci mutane, domin in har wanda yake ƙasa bai da kujera ta gwamnati ko mulki zai zo ya taimaki mutane da kuɗin aljihun shi na aiki da ya je ya samo. So kaga in ka tura shi ka bashi mandate na mutane, muna kyautata zaton zai yi delivering. Yanzu a Kaita Local Government, maganar support na ɓangaren lahiya, maganar support na ɓangaren ilimi, maganar support na ɓangaren empowerment na ɓangaren mata da sauransu, duka yanzu sabon abu ne a Dr. Ibrahim Sani Kaita ya zo yana yi a wannan yankuna. Har rumbun sauƙi wannan ya kwaikwaya na mai girma gwamna, inda ake subsidizing abinci a saida ma talaka cikin sauƙi. Duk wani abu, wata hanya da za a sauƙa ma talaka, kuma yana shiga cikin su. Allah shi wannan na kai ɗan jarida ne, ku je ku bincika a Kaita da Jibiya, bai zuwa jaje, bai zuwa jana'iza, bai zuwa biki, bai zuwa ɗaurin aure, bai shiga mutane, saboda ideology ɗin shi capitalist ideology ne. Ideology ne wanda yake ganin cewa akwai wa'ansu satan mutane da suke yin wannan hidimai, so su kaɗai yake ganin mutuncinsu, yake ganin girmansu, kuma da su yake siyasa. Babu ruwan shi da local mutane. Babu kuma duk wanda ya ce ma yana shiga mutane ko yana mu'amala da su local mutane na gida ko Jibiya ko Kaita, wallahi ƙarya ya maka.
To amma yanzu ban tarbi hanzarinka ba. Yanzu misali idan ka kalli musamman ayyukan ci gaba, mutane za su iya cewa fa kaman kusa ce kake nema kai mashi, bayan da ana ganin cewa a tsakanin Kaita da Jibiya in ka je akwai wuraren da za ka ga an yi ruwa irin mono kenan, borehole kenan, da kuma irin sola haka, fitilan nan mai amfani da hasken rana da ma
Malam Muhammad, abinda muke cewa aiki muke cewa, ba wai sola ba. Sada Soli shine chairman kwamiti water resources a majalisar tarayya. Ya riƙe shi last time, yanzu ma shi yake riƙe da shi. Ko shekaran jiya na ga yaran da suka yi bidiyo a wani gari nan wani mazaɓar ɗan ba inda mutane ke shan ruwa tare da dabbobi. Wane magana kuma ta mono? Maganar sola kuma, ko kai yanzu ka rubuta ma Federal Electrification Authority ko kuma FERMA takarda through Community and Social Development, za su baka. Wannan duk wani abu ne wanda bai ma kamata ma wani ya kawo shi lissahi ba. Yanzu in ka kalli, ban so ina kama suna, amma yanzu Sani Ɗanlami na gani yau gwamna ya je, look at how he empower people. Ka duba ka ga hijet hijet na neman kuɗi ya raba, wanda mutane za su nemi abinci. Ya raba injinan markaɗe ga mata, ya raba kekunan ɗinki, aka raba mashina Hero, mashinan da zaka iya aikin gona da su, zaka iya a caɓa ka nemi kuɗi da sauransu. Wannan abubuwan muke cewa. Kuma Sani Ɗanlamin nan bai da kwamiti, bai chairing kwamiti. Ka gane? Amma mutumin da yake ikirarin yana da capacity a National Assembly, amma ba a iya nuna maka empowerment. Wallahi tallahi, kamar yadda ko da yaushe muke sa challenge ga wani, wallahi duk wanda ya kawo bidiyo ko hotuna ko wani abu da aka yi irin abin da Sani Ɗanlami ya cikin shekara 10 da wannan mutumin ke wakilcin Kaita da Jibiya, billahi la ilaha illa huwa, mun za mu sauka mu yadda mu ce wannan mutumin ya yi wani abu. So amma ba su da shi. Kuma shi su kamar shi da na ce ma shi PA ɗin shi ya zo ya yi wasu maganganu.
Ya za a yi ana magana ta ubangidanka ya gaza, ka zo kana attacking wani wai ba ɗan Kaita ba ne ko ba waye ba? Yanzu Ibrahim Sani Kaita da ake magana.
Eh, ka daɗe kamun mu kai ga zuwa wannan wuri, musamman da ake cewa ba ɗan Kaita ba ne, ba ɗan Kaita ba ne ba, kusan suna suka shine akan cewa kamar ba baya da katin zaɓe a ƙaramar hukumar Kaita.
Malam Muhammad, mutane ne ba sa sanin me ya dokokin ƙasa suke kuma ya tsarin zaɓe yake da ita kanta siyasai. Kamar shi PN da yake ikirarin shi ya yi chairman na ward, kuma yanzu haka sakatare ne na APC na ward. Amma shamelessly, shamelessly, unfortunately bai san ya right ɗin zaɓen yake ba. Ni ɗan Dankama ne, runhar Dankama nake zaɓe 001, amma ba shi ke nuna dan ban da katin zaɓen Dankama ba kuma ni ba ɗan Dankama ba ne. Ai akwai mutane da yawa, dokar ƙasa ta baka dama duk inda kake so kai zaɓe, kai rijista da sunan wurin, ka anshi kati kuma ka yi zaɓe a wurin. Kuma duk sanda aka buɗe sauya kati ko kuma canza kati, za ka iya zuwa kuma ka canza ka maida inda kake so. Na dokar ƙasa ta ba kowane ɗan ƙasa dama ya yi zaɓe a ko'ina ya ga dama. So dan Ibrahim Sani Kaita bai da katin zaɓe na Kaita, ba shi ke nuna wai ba ɗan Kaita ba ne. Ai yana da na Katsina. Kuma mutum nawa ne ɗan Kaita yake zaɓe a Katsina? Mutum nawa ne ɗan Katsina yake zaɓe wani wuri? Dama ce ke baka ka je wani wuri kai zaɓe ko yanayin aikinka da sauransu. Kuma kamar shi yanzu da yake magana wai ba ɗan Kaita ba ne, Dr. Ibrahim Sani Kaita ya yi shi asali a Kaita, ya yi shi tsatso a Kaita. Kuma wannan attack ɗin ba da dakta yake ba, da gwamna yake, saboda recently gwamna ya sa aka sa dakta critical stakeholder a Kaita Local Government, wanda idan har gwamna bai san cewa dakta ba ɗan Kaita ba ne, na yi imani da Allah gwamna ba zai kawo shi Kaita ba. Kuma gwamna ya fi shi sanin meye citizenship, meye nationalism, meye right, duk abin da yake takama da shi gwamna ya fi shi sani. Godo gwamna da ya zo ya ce a sa shi cikin stakeholders na Kaita, kenan cutar mutanen Kaita. Kaga baseless magana ce wadda mai tunani da hankali ma ba zai ɗauke ta ba. So abin da muke cewa, ni in ni ne yau aka ce mai gidana ya gaza bai iyawa, in na zo kafar sadarwa kamar yadda nake hira da kai yanzu, wallahi tallahi ba zan yi attacking kowa ba. Zan ce a'a, wannan yarfa ne na siyasa, shekarar kaza, lokaci kaza, ga abin da aka yi, ga bidiyo, ga hotuna, ga kaza, shekarar kaza mun yi kaza, mun yi duka, sai kai proving the point. Amma ka zo kana wai yanzu kamar mutum da kake ikirarin kana da portfolio a jam'iyya, ka zo kana wai duk wanda ya ce maku kulla kun ce cas, faɗa ake yi. Magana ce ta mutane sun san yancinsu, sun san haƙƙinsu. Mutumin nan bai da libarin wakilcin al'umma yadda ya kamata, saboda haka a ba wanda zai iya dama ya je ya yi. Suna magana kan wai mutane na cewa time for Kaita people, wai suna so su haddasa rikicin su. Ba shi ba ne. Mun yadda constitutionally babu inda aka ce lalle lalle sai an yi tsarin karɓa karɓa, amma tradition ne na siyasa a balancing din power. Idan wannan ya maybe shekara 4 ko 8, wannan yankin a bashi dama shi ma a ga wace irin rawa zai iya taka. Amma Kaita Local Government for over 20 something years ba mi majalisar tarayya ba. Kuma duk sadda za a zo saboda karamci wani 'yan Kaita on opposite da Soli ya takara 2023, ba wanda ya takara da shi. Kaita ta mara baya despite him being a ɗan Jibiya aka yi shi. So saboda haka muna kira, kuma za mu yi wannan abun ma a kungiyance, za mu yi shi formally, za mu roƙi ita jam'iyya, za mu roƙi gwamna, za mu roƙi har su stakeholders ɗin da a yi haƙuri bana a ba Kaita dama, mu ma mu tura ɗanmu mu ga me zai iya kawowa na ci gaba a wannan yankunan. Wannan shine.
To da ƙarshe, wane sako kake da shi dan kashi daɗe?
To, saƙona shi ne mutanenmu da abin da muke yi kan wannan mazaɓa ta Jibiya da Kaita su sani ba wai Sada Soli baƙin shi ake ba, amma ita magana ta shugabanci dole ne a yi magana. Mun fito, mun fito ba so ɗaya ba so ba so uku ba, an ce a gyara, a gyara, ba a ji. Yanzu duka Matasan da ke ƙaramar hukumar Kaita da matasan da ke ƙaramar hukumar Jibiya wa'anda za ka yi empowering ko kai pushing ɗinsu a little bit su zama mutane suna da yawa, ba su ƙilguwa, amma ba a yi. So kiran da muke ga al'umma shine su sani mu abin da muke cewa shine ya za a kawo tsarin da za a taimaki, saboda duniya matsawa take gaba. Muna ƙarni na 21 inda kowa ke so ya ga wace irin rawa zai iya takawa ya ba ƙasar shi gudunmawa domin haɓaka ta, amma sai in an samu tallafi daga waɗanda ke da riƙe da mukamai da kuma a jagorori na al'umma. To in aka samu wannan jagororin irin ire-iren wannan wakilin namu, ina za a je? Babu empowerment, babu support na scholarship na ilimi, babu human development, ba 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 ba. So kiran da muke yi, mutane kowa ya dawo cikin hankalin shi, ku fahimci cewa wannan abin da muke yi ba wai adawa ba ce ko kiyayya, a'a, kamar yadda mai girma gwamna ya ce, duk wanda zai zage shi, in ma zagi zai yi ko ya hito ya hidi, a bashi ya haɗi, saboda in bai haɗi ba bai ma sanin inda ya kuskure. So kaga wannan shine wisdom na shugabanci, shine hankali. To shi ma kuma wakilin mu abin da muka expecting tuntuni zai yi kenan, amma unfortunately waɗanda ke zagaye da shi sai suka mai da abin ya zama kamar wani haɗa na siyasa, inda suke ganin duk wanda ya hito ya kalubalance shi wani wuri inda ya gaza, kamar wai sun ci mutuncin shi ko sun yi attacking ɗin shi. Ba shi bane ba. Kawai mun sani mutumin nan ya yi failing, bai iyawa. Dan Allah dan Annabi mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ceci kanmu, mu ceci ƙannenmu, mu ceci yayyenmu, mu ceci yankinmu domin a samu ci gaba mai ɗaurewa. Wannan shine kira na ga al'ummar Jibiya da Kai.
Muna godiya, Malam Ibrahim, ko kuma in
Na gode, Malam Muhammad.